Wato yan uwa, bayan sallamar Sheikh Sani Khalifa Zaria da kotu ta yi a jiya, wanda ta bada umarnin sakinsa unconditional, duka ƙasa ta ɗau farin ciki da murna dangane da wannan adalci da aka yi wannan bawan Allah. Sai gashi kwatsam wata badakala ta fito cikin awa 20 kacal, wai daga fadar shugaban ƙasa ana yaɗa rahotannin cewa shugaban ƙasa ya shigar da shi ƙara akan tuhumar karɓar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba, wanda ya saɓa wa doka na yunƙurin aikata juyin mulki. To kafin mu je ko ina, tambayar da muke son mu yi wa gwamnatin tarayyar Najeriya kanta baki ɗaya. Shin tana son zaman lafiyan al'umma ta kuwa? Tana son abin da zai kawo ci gaban al'umma? Wannan mulkin da take na adalci ne? Dalilin mu anan shine wannan kotu ta tabbatar da wannan bawan Allah ba shi da laifin komai, face ma har sai an biya shi diyyar haƙƙinsa na tauye masa haƙƙinsa da aka yi a matsayinsa na ɗan adam. Aka tsare shi a tsawon kwanaki 130 ba ɗaya ba tare da haƙƙinsa ba, kuma babu wata doka ko wata oda ko takardar kotu da ta tabbatar da haka. An yi tuhuma a zama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har na biyar ana yi ana ɗage zaman, ba a samu wata hujja daga gare su ba. Hakan ma yasa aka yi musu wato tara ta biyan diyyar haƙƙinsa da suka yi na tsare shi. Suka yi wa wato Economic and Financial Crimes za ta ba da tara ta naira miliyan 1, EFCC za ta ba da miliyan 1, State Security Service za ta ba da miliyan 1, Attorney General zai ba da miliyan 1, sannan Jaiz Bank za su ba da tara ta naira miliyan 4, wanda tara ta kama miliyan 8 kamar yadda yake a rubuce a takardu na shaida da stamp da kuma sa hannu, tare da ba da umarnin kotu cewa Attorney General ya je ya rubuta apologize, ya bi kafafen jaridu ya yi sanarwa, sannan kuma ya rubuta a rubuce domin neman yafiyarsa da kuma afuwarsa. To shin wannan kotun da ta yanke wannan hukuncin ba ƙarƙashin gwamnatin tarayya take aiki ba, ko kuma ita gwamnatin tarayya ba ta bin doka? Shugabanni, ku ji tsoron Allah, masu mulki, ku ji tsoron Allah, kada ku yi amfani da doka domin ƙuntatawa talakawanku da kuma rashin adalci. Yin APC da muka ce ba za mu yi ba, mu Tijjanawa da sauran ɗaukacin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ra'ayi ne, kuma adalcin ku shine zai tabbatar da a zaɓe ku ko kar a zaɓe ku. Dan mun faɗa mun ce ba za mu yi ko ba, hakan zai ba ku damar da za ku kuntata mana, kuna wasa da hankalinmu, kuna yaudarar mu, kuna siyasantar da hankalinmu ba. Dan wannan kuntatawa ce da siyasa. Kuna ganin cewa abin da kuke mana shine zai sa mu ji tsoron ku. Matsawar kuna son zaman lafiya, kar ku fito na fito ta hanyar kuntata musu da amfani da gwamnati da ƙarfin gwamnati da kuma doka ku kuntata wa talakawa. Matsawar kuna son zaman lafiya, kar a kai lokacin da har sai mun yi fito na fito da ku, muna ɗaukan mataki dangane da zaluncin da kuke mana ƙarara. Wannan bawan Allah an wanke shi tun kafin kotu ta wanke shi. Takardu sun bayyana wanda ake tantancewa, intelligence agency wanda shugaban ƙasa ya naɗa sun yi bincike na farko, na biyu, na uku, kashi kashi an wallafa a kafafen gidajen jaridu da sauran wato bloggers waɗanda suke amfani da kafafen sadarwa sun yaɗa cewa an tantance, an kai gaban shugaban ƙasa, babu sunansa a cikin mutanen da ake zargi. Menene yanzu kuka bullo mana da shi bayan kun yi mana abin da zamu muke tunanin kun yi mana adalci, ranmu zai yi fari, ƙasa ta ɗauki farin ciki, cikin awa 20 kacal a ce an gano? Duka waɗannan kwanaki da aka ɓata, kwana 130, ba a gano laifinsa ba, cewar yana da hannu ko ana tuhumarsa ko za a iya ƙararsa ko ana iya zarginsa, har sai da yanzu aka sallame shi tukun komawa sa gida ke da wuya watakila in ma ya koma. Dan mun samu labari tun a Abuja ma jiya basu bari ba, sakamakon gajiya an bashi masauki ya huta, ba a dawo da shi ba. Wani irin zalunci ne wannan kuke shiryawa? To a gaskiya ba ku nemi al'ummar ku da zaman lafiya ba. Muna gaggauta tura muku wannan sako, jama'a, ai mana sharing ɗinsa zuwa ga gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma hukumomin tsaro baki ɗaya, da su gaggauta janye wannan magana domin babu adalci a cikin.